To garin ta zama Madina, dan idan ka je garin sai ka kamar ba bambanci da Madinan Manzon sallallahu alaihi wasallam. Duk irin yanayin garin, hatta masallacin Shehu Ibrahim ka je zaka irin masallacin manzon Allah ne, sai dai girma kawai da bai kai wancan ba. Amma haka yanayin garin zaka kusan kowane gida bene ne a garin, ba gidan da ba bene ba ne garin. Kuma wani gari ne Allah ya yi wa garin albarka, ba za ka ga sana'ar da suke ba, amma garin da zuwa ka san ka zo garin kuɗi, garin abinci. Idan ka je Kaulaha babu abincin da za a kawo maka, ba za a kawo maka nama ba sai ka ci ka bar shi. Ko kwana nawa za ka yi haka garin yake. Sannan idan ka je Kaulaha, alhamdulillah, lokacin da za mu je Kaulaha tun daga Kaduna kafa na ta fada wani rami da ji targaɗe a kafa. Amma wallahi na tafi Kaulaha, ina zuwa garin ban sake jin targaɗen nan ba. Na yi yawo a ƙasa ban san iyaka ba, daga Madinan na je Ɗaiban nan a ƙasa ne, garin da aka haifi Ibrahim, a ƙasa na dawo. Mun yawo cewa a ƙasa, ban taɓa jin ciwon nan ba wallahi sai da na baro garin. Ran da muka dawo, muna dawowa Kaduna ciwon nan ya tashi. To haka garin yake. Ba za ka taɓa jin wani tunani na mugunta ya zo maka ba, ko tunani na ka saba wa Allah, ko tunani a'a. Wallahi sai ka zauna sai kai sahun sallah da mace baka san ma mace bace. Haka garin yake. Kuma wani gari ne wanda garin hatta ba maza ba, hatta 'yan mata, idan ka ga mace da kanta kwalkwal da aski to bata haddace Alkur'ani ba ne. Amma ka ga mace da kanta da gashi to mahaddacin Qur'ani ne. 'Yan mata ba wai matan aure ba, hatta 'yan mata ba a barin yarinya da gashi sai ta haddace Alkur'ani. So wannan abin yana sa musu zumma, tunda mata suna son gashi to suna haddace Qur'ani, suna 'yan ƙanana za ka gansu sun haddace Alkur'ani a gaske. Sannan kuma wajen ibada, mace koya ka ganta zaka ga wata da shiga kamar ba musulma ba, saboda su renon Faransa ne, kasan Faransa kuwa ba su damu da sutura ba su. To za ka ba musulma ba, amma ana kiran sallah ko tafiya take za ta kasuwa sai ta tsaya ta yi alula, ta buɗe jakan, kaga ta fito da dadduma da gyale, ta samu wuri keɓantacce ta yi sallah sannan ta wuce. Suna girmama malamai, ba su san wani abu da ake kira sabon Allah ba. Haka Madina take. To Maulana Shehu Ibrahim nan ya zauna ya fara yaɗa ilimi, ya fara yayewa, ya fara tankaɗe manya-manyan malaman da za su riƙi duniya su yaɗa wannan ɗariƙa. Dama mahaifinsa shine farkon wanda ya yaɗa ɗariƙa a yankin Tawatsu. Shi Ibrahim ya zo sai ya faɗaɗa abin har sai da ya zama ya fi na yayansa. Ya zama mushi dole, ya zama mutane kai dole, in dai gaskiya kake so to sai ka bi Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu. Shehul Islam aka yi dinga yaɗa addini, ya dinga tace malama, manya-manyan malama irin su manya-manyan sabon su, irin su Maulana Shehu Aliyu Sisi. Wannan Shehu Aliyu Sisan wanda shine sirkin Maulana Shehul Islam na farko, wato ya abin nan ya taɗe a gaban Shehu Ibrahim, ya kwashi ilimi, ya kwashi ilimi, bai taɓa nuna shi wani bane, bai taɓa nuna shi wani bane. Har ta kai ma lokacin da Maulana Shehu Islam ya so ya faɗaɗa almajiran nashi, ya rarraba su, wani je ka wuri kaza, wani je ka wuri kaza, wani je ka wuri kaza. Insha Allah karatu mu na gaba za mu kawo su yadda Shehu Ibrahim ya rarraba su. To an kai wannan matakin da ya zo kan Shehu Aliyu Sise, bayan ya rarraba su, wani na wuri kaza, wani na wuri kaza, sai ce mu sai dai Aliyu Sise, kai kuma ina kake so ka je? Shehu Aliyu Sise ce ba inda nake so in je Shehu sai inda kake. An ce lokacin Shehu sai da ya numfashi ya ce yadda har gidaje sai da aka ji numfashin. Ya ce wannan akwai alkhairi a ciki, zamantakewan kada ni akwai alkhairi a ciki. To Maulan Mushal Islam ya yaɗa addini, yana faɗa a cikin diwaninsa yana cewa alautul bihari zahira to innani alautul qura wal mudni bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizul jil jadid misala. Yana cewa na hau kogi, manya-manyan koguna masu zurfi, na haura ta kansu, na wuce, na shiga birane, na hau kan duwatsu, ba don komai ba, arumu ridal bari, ina neman yardan Allah ne, li nusrata dinihi, saboda in taimaki addininsa. Wa ubrizu, kuma ina so in bayyana lijilil jadidi, ga sababbin yara matasa masu tasowa, misala, nuna musu misali.
Nuna musu misali. To haka shi Ibrahim ya yi tafiyansa. Kuma alhamdulillahi, wannan failan da ta zo, Maulana Shehu Ibrahim, wato da ya zo ba wani abu ne sabo Maulana Shehu Ibrahim ya zo da shi ba. Hasali ma wahalhalu ne da yawa ya ɗauke mana. Misali, da a ɗariƙa ba dama ka karanta sirrin ziyara sai ka je gaban kabarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka je gaban Manzo Allah ne za ka karanta sirrin ziyara. Da Shehu Ibrahim ya zo sai ya ɗauke wannan hararar, sai zama yanzu kana tafiya ma ko ina za ka karanta sirrin ziyara. Duk inda kake za ka karanta sirrin ziyara. Ba za mu zurfafa zuwa wannan ba, sai idan tunda wannan mun fara ne, wannan kamar mataki na farko ne. Idan muka ci gaba za mu kawo waɗannan maganganun, za mu ba abin daki-daki. Wannan a taƙaice mun ba da tarihin haihuwar Maulana Shehul Islam ɗin ne, yadda aka haife shi, garin da aka haife shi da kuma nasabansa. Kuma mun nuna, mun faɗi, kowa ya gane nasaban Maulana Shehu Ibrahim, wato daga ƙabilan Qurayshawa ne. Ƙabilan Qurayshawa ko su ne ashrafu ƙabilatan, ƙabila mafi ɗaukaka. Su wannan shine, da fatan Allah subhanahu wataala amfani mu da abin da muka ɗan ji. Za mu ci gaba insha Allahu zama na biyu da za mu yi, wanda za mu taɓo irin gudunmuwar da Maulana Shehul Islam ya bai wa musulunci, in ma ta kai kila har waɗanda ya kyankyashe malamansa, almajiransa wanda suka zama shehunnai yanzu, wanda suke ƙasa-ƙasa, insha Allah za mu yi magana a kansu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine farkon abin da muka fara. Allah ya sa ya kare zama shine ƙarshe. Allah ya ba mu dama mu karanta tarihin Maulana Shehul Islam har zuwa rasuwansa in Allah ya so ya yarda.